Yawa. Duk mai zagi yayi, mai abin nan yayi, amma dai karɓan Kudus hannun waɗannan mutanen, wallahi babu ɗan da zai iya shi sai ɗan da sunna ta haifa. Lokaci ne. Kuma su sun sani, kun ga irin waɗannan majalis ɗin da ake zauna a karantar da mutane da makarantun Ƙur'ani da waye, wallahi sun san babu mafi haɗari a duniya a gurin su kamar wannan. Don wannan shine abin da yake gina mutane gini na sosai na masu addini, ba su zama 'yan kiɗa da rawa da waƙa ba. Wannan a cika titi, wanda ya karar da rayuwarsu wajen kiɗa da rawa da waƙa, to me zai? Babu abin da zai. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, magana ce ta halin da muke ciki, tsaro. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin. Wannan hanyar dai daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria, Allah ya taimake mu an samu sauƙi, kuma muna roƙon Allah duk inda ake samun matsaloli, Allah ka kawo mana ƙarshen fitintinin nan. Hanyar Gusau daga Funtuwa, ɗazun nan na BBC sun fitar da rahoto zuwa Gusau, yanzu tana daga cikin guraren da suka zama dangerous area. Ma'ana hanya ce da in ka bi ta koyaushe komai yana iya faruwa. Wanda bai sani ba ya sani. So na saurari jawaban mai girma gwamna ɗazu da ya yi cewa matsalar rayukan mutane bai kamata a dinga siyasantar da shi ba, kuma da gaske ne. Ku duba ku ga wani abu, in muka ci gaba da tafiya a haka, wallahi babu ranar da za mu fita cikin matsala. Idan jiha aka ce maka PDP ce take shugabanci, da an ce maka wani abu ya faru mara daɗi a jihar, za ka ga 'yan wata jam'iyya su za su fara fitar da abin da ya faru. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba? Idan aka ce maka jiha APC ce take shugabanci, wani abu yana faruwa mara daɗi a jihar, za ka ga 'yan wata jam'iyya su kuma su za su fara mai, saboda su duk jam'iyyar da ba ita take mulki ba tana ganin wani ya samu matsala, ita kuma shine advantage ɗinta na ta samu nasara in zaɓi ya zo. To don Allah, ku duba ku gani a mu'amala ta musulunci ta yau da kullum, abinda annabi ya ce mana, fala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba yadda za ɗayan ku ya zama yana da cikakken imani sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Kaddara yanzu kai ne shugaba. Dala in kana shugaba, a lokacin da matsala ke faruwa, kana buƙatar gudunmawar kowa don ka samu nasara ko baka buƙata? Eh? To yau fa yadda Allah ya jarrabu wani da shugabancin, kake ganin kai ba za ka samu ba sai ka kwashe kafarsa. Gobe ma kai ma fa haka Allah zai jarrabe ka da wani. Shi yasa sai ka ga abin da bai kamata mu siyasantar da shi ba, an zo an yi me, an siyasantar da shi. So maganar da ya faɗa, ya ce magana wacce take da alaƙa da rayukan mutane, magana ce da ba ta da alaƙa da siyasa. Sannan magana ta biyu da ya cikin maganganun shi, ya faɗi cewa duk mutumin da yake da gudunmuwar da zai bayar, ko ma wace iri ce, in dai za ta taimaka masa wajen tsayar da abin nan al'umma ta zauna lafiya, yana buƙatar wannan gudunmuwa. Kaga a matsayinka na musulmi, idan aka ce an kai hari wani guri an kashe mutane, na rantse da girman Allah, ko yaya ka ji daɗi a ranka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da Allah ya tashi ɗaukar fansa, wallahi kakka ɗauka kana cikin mutanen da Allah zai ƙyale. Don wallahi ɓanna ta faru, ka dinga jin daɗi a ranka cewa ka ji daɗi saboda wata bin buƙatarka. Ba mutane bayan Allah suna ta addu'a ba? Wallahi duk wanda za a je a kai irin wannan harin ya ji daɗi a ran shi saboda biyan tashi mai, wallahi ran da duk Allah ya juyo wajen ɗaukar fansa akan addu'o'in bayan Allah, na rantse da Allah, hadda wanda yake jin daɗi a ran shi abin ya faru, Allah ba zai ƙyale shi ba. To kaga tun da ya ce duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar, abu na farko, ko ba komai kana musulmi, kana iya ba da gudunmawa ta me, ta addu'a, shine mafi ƙaranci. Su kuma 'yan jihar su ji tsoron Allah, yadda ya faɗa ya ce a cire siyasa. Maganar rayukan mutane bai kamata a ce ana mai ba, Ana siyasantar da shi. Da gaske duk mutumin da yake da wata gudunmawa da zai bayar jihar, yanzu ni kamar ni yanzu a Zamfara nake yin tafsiri, haka ne? Zan je in zauna kusan kwana 30 a garin nan. Dan Allah, ni yanzu jin daɗi na ne a ce garin da zan zo in zauna kusan kwana 30 ina ciki, a ce matsaloli na faruwa a cikin gari ko akan hanya? Dan Allah, jin daɗi na ne? In ka gani, so yanzu kiran da muke, yadda ya kira cewa dan Allah duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar dan jihar nan ta zauna lafiya, ya ji tsoron Allah, ya cire siyasa, ya kalli muhimmancin rayukan al'ummar mutane. Ko kana ganin wani in an yi abu kaza kiredit kaza zai faru, kai dai babu ruwanka. Dan Allah ba da gudunmawa baka taɓa yin abu dan Allah ba, Allah ya taɓar da kai. Saboda haka tun da ya faɗa haka, da izinin Allah mu ma a shirye muke duk a tun da garin da nake zuwa in je in zauna a kwana 30, kuma hanyar nake bi, in ana cikin bala'i ni ma ba ina cikin bala'in ba. Sanda wani abu zai faru, in a hanya ne ko a cikin gari, tsotsayi ne, ana iya nufin wani ko ba kai aka yi nufi ba, tun da fitina ce, kai ma ta shafe ka. Ashe bai zama wajibi gare mu ba mu ba da gudunmuwar da ya kamata mu bayar dan a zauna lafiya? Wannan kenan. Ta ɓangaren wanda suke kai hare-hare a hanyar nan, muna musu wa'azi da nasiha cewa su ji tsoron Allah, su tuba, su bari. Kuma wannan hanyar yanzu ta zama dangerous area, su ɗage mata ƙafa. Wallahi Allah subhanahu wata'ala yana da sunna. Sannan kowane irin abu da ka san yana da farko, Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko. Hanyar nan tana daga cikin hanyoyin da suke hanyoyi manya wanda suka haɗa jihohin da idan suna ganin wani abu aka yi masa suna yi ne da sunan rama, ai sun san ba mutanen da ke bin hanyar ba ne suke. Yanzu ni na faɗa na ce yanzu shekaran jiya a hanyar nan, cikin motocin da aka buɗe ma wuta, akwai motar da gashi an sauke ta, an buɗe mata wuta, an kwashe mutanen da ke ciki. Lambar Roga Local Government ne. Roga Local Government ɗin nan, nan ne garin mahaifiyata ba. Daga garin suka fito, nan bace sun biyo hanyar abin ya faru. Abin ya shafe ni ko bai shafe ni ba? Eh, muna musu wa'azi su ji tsoron Allah, su tuba. Wala da abin da ka san yana da farko to yana da ƙarshe. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da wa, ba ta da farko, kuma ƙarshensa ba ta da wa, ba ta da ƙarshe. Haka muna musu wa'azi su ji tsoron Allah. Hanyar nan ta zama dangerous area, su ɗage mata ƙafa, su bari al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine kiran da muke yi zuwa gare su. Sannan jama'ar gari a tare a ci gaba da yin addu'a, wannan abin Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan fitinar dan tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.